Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Safna. Babi na huɗu. Kar ku manta da like, comment and gode. Murmushi ya ce, na ga kamar yana son ya fi ki hankali ne. Bai jira mai Ummi za ta ce ba, ya fita a ɗakin, ita ma ta bi bayan shi. Suna fita ya ji zuciyarsa ta mai fes tare da mamakin ya aka yi Daddy ya ɗago shi. Ai lokaci bai yi ba. Ba yanzu ya kamata su sani ba. Sai ya samu soyayyar Safna. Washe gari ana kiran sallar subihi, Ummi ta nufi ɗakin Jalal, yana kwance yana bacci. Ummi ta fara tashin shi. Yaro, tashi ka yi sallah. Tashi ya zauna. Ummi ta ce, ya jiki, ko asibiti za mu? Da saurinsa ya ce, na ji sauƙi Ummi, na ma warke. Bayan ya dawo daga masallaci, bai koma bacci ba kamar yadda yake yi a da. Sai ya fara shirye-shiryen fita. Ƙananun kaya ya saka, ya yi kyau matuƙa. Ya fito falo ya zauna. Babu kowa a falon. Yana nan zaune Safna ta fito da gudu. Bata san cewa da mutum a falo ba. Ta ci karo da ƙafar Jalal har ta faɗi ƙasa. Ta ɗan ji zafi sosai. Da sauri Jalal ya miƙe ya zo gaban ta ya tsugunna ya ce, sorry Safna, na duba miki. Cikin kuka ta ce, ba na so. Ba kai ba ne ka sa min ƙafa? Buɗe baki ya cikin mamaki ya ce, ya zan yi na sa miki ƙafa? Ba ke kika fito da gudu ba? Bai jira me za ta ce ba ya kama ƙafar ya matsa. Fashewa ta yi da kuka. Sai da Ummi da Alhaji suka fito suna faɗin lafiya. Ganin Jalal suka yi riƙe da ƙafar Safna. Ita kuwa kuka take cikin ɗaga murya. Ummi ta ce, me ya faru? Jalal ya ce, faɗuwa ta yi, ina tunani kamar buguwa ta yi. Ummi ta ce, Alhaji, wai wannan ne kake cewa yana da hankali? Ji inda yake taɓa ta. Miƙewa yana faɗin, Ummi, wani irin magana kike? Safna, tashi mu je asibiti. Ummi bata so Jalal ya kai Safna asibiti ba, domin bata son Sultan ya gansu tare, dan sun yi da Hajiya Baturiya yau za su turo mata maƙudan kuɗi. Ta yi wa Safna sayayya duk da cewa Hajiya Baturiya ta san halin ɗanta, ba aure ne a gabansa ba. Amma duk yarinyar da ya nuna yana so sai ta kashe kuɗi don ta faranta mai rai. Jalal kuwa tun daga ranar ya kasa ya tsare Safna, ba ta fita ko ina don Ummi na tsoron mijinta ƙwarai. Jalal ko jan Safna yake a jiki sosai har ta fara sakin jiki da shi. Kullum da daddare zai aika Kairat ta kira Safna su yi hira suna dariya. Ummi na kwance a ɗakinta ta ji sai dariyar Jalal da Safna take ji. Ta ɗaga kai ta kalli agogo, 11:38. Gabanta ya faɗi. Kar fa a ce Jalal soyayya yake da yarinyar nan. Wani ɓangare na zuciyarsa ya ce, ai kwanakin baya babansa ya tambaye shi ya ce a'a. To amma kuma wannan wane irin sabon salo ne? Ko ma dai menene, ba za ta taɓa bari Jalal ya auri Safna ba. Yarinyar da Sultan ya soyayya da ita. Ƙila ma yanzu tana ɗauke da cuta. Da wannan tunanin ta zabura tana faɗin ba za ta saɓu ba. Cikin sauri ta fito, Jalal na ganin ta ya ce, Ummi, baki yi bacci ba? Eh, ban yi ba. Tashi ka wuce ɗaki. Tun daga ranar Ummi ta hana Safna fitowa hira. Jalal na zuwa falo sai dai ya ga Ummi har tsawo sati ɗaya bai sa Safna a idonsa ba. Hankalin Jalal ya tashi. Ita ma Safna kewar Jalal take sosai. Washe gari da safe Jalal ya fito cikin shirin shi na tafiya ofis. Bayan ya gaida Ummi ya miƙe ya nufi ɗakin Safna. Ummi ta kira shi ya dawo, ina kuma zaka? Ina ce ofis zaka tafi. Eh, fita zan yi. Amma ina son na ga Safna kafin na fita. Me zaka mata? Ummi, na daɗe ban sa ta a idona ba fa. Ganin ta kawai zan yi na wuce. Wai yaro, ni zaka munafunta? Kar ka mance ka min alƙawarin ba za ka auri Safna ba. In ma ka fara tunanin aure ne sai ka je gida yayata ka auri ‘yarta Aliya. Dan tun tana ƙaramar ta take son ka. To Ummi, na ji, mun yi waya da Daddy ya ce yau zai dawo. In ya dawo sai mu yi magana, a dawo lafiya. Jalal ya sake cewa Ummi na je na ganta ko na minti 2 ne. Ƙiri-ƙiri Ummi ta hana, haka ya tafi jiki babu ƙwari. Yamma liƙis Jalal ya nufo gida. Yana shiga falon ya je jikin Alhaji ya kwanta. Ummi ba ta gurin sai Safna da Kairat. Dan Alhaji fira yake sosai da Safna. Safna ta juya ta kalli Jalal ta ga yayi ɗare-ɗare jikin Daddy. Ta kwashe da dariya ta ce, Daddy, ka ce ya daina hawa maka jiki. Kar ya karya ka. Daddy ma dariya ya ce, Safna, ai ke biki ga komai ba sai in bai da lafiya. Za ki ga har kuka yake yi. Kairat da Safna suka ƙara saka dariya. Jalal ya tashi ya zauna ya kalli Safna. Ya ga sai dariya take, ya ce, ke ya ishe ki. Daddy, kaga zaka sa su raina ni. Suna cikin haka Ummi ta fito tana faɗin, ai Jalal ya girma ne bai san ya girma ba. Ɗazun na ce mai ya je gurin Aliya su daidaita.
Alhaji ya ce, "Wace Aliya, 'yar wajen Rabi?" "Eh, ita kuwa, ashe baka manta su ba. A yanzu kuma kin tuna da su? Ina ce zuwan su gidan nan nawa kina musu korar kare. To wai ma bari na tambaye ki. Kin san inda su Baffa suke yanzu?" Ummi miƙewa ta yi za ta bar wajen. Alhaji ya ce, "Ɗan dakata Zaliha. Na samar wa Jalal yarinyar da zai aura. Safna ma na mata miji." Jalal zabura ya miƙe ya riƙe kafan Daddy ya ce, "Daddy, dan Allah kar ka min haka." Alhaji ya kalli Jalal ya ce, "Jalal, ko kana da wacce kake so?" Jalal ya buɗe baki zai yi magana, Ummi ta ce, "Babu wata wacce yake so Alhaji. Haka yayi daidai." Safna miƙewa ta yi tana kuka ta shige ɗakin su. Alhaji ya bi ta da kallo. Ya juyo ya kalli Jalal da ke tsugunne a gabansa. Ya ce, "Jalal, in kana da magana ka yi magana." Amma Jalal da zaran ya ɗaga kai zai yi magana sai ya kalli Ummi ya dukar da kai. Alhaji ya lura da haka ya ce, "Jalal, tashi ka zauna. An jima ka same ni ɗakina sai mu yi magana." Jiki babu ƙwari Jalal ya miƙe, bai zauna a falon ba. Ɗakin shi ya shiga. Ummi ko abin nema ya samu. Damowa ta yi ta zauna. "Alhaji, a ina ka samo wa Jalal yarinya?" "'Yar wani amini na ce, yarinya akwai hankali. In dai muka yi sa'a Jalal na son ta, to gaskiya mun yi dacen surika." "Ai Alhaji ba biye musu za ka yi ba, daga shi har Safna." "A'a Zaliha, ai ko zamanin mu ba a mana auren dole ba, bare yanzu. Ina ganin Jalal aka haɗa shi da yarinyar da baya so akwai zaman lafiya. Ai gara ma Safna, ina ganin ko bata so za ta zauna. Dan na ga yarinyar akwai hankali. Amma Jalal ai rikitacce ne. Amma Alhaji gaskiya in dai zaka ɗauki shawarata, kar ka saurari kowa cikin su." Alhaji sai da ya kaikaice ya ce, "Zaliha, ban hankalinki, ina son ki cire hannunki cikin wannan magana. In akwai abin da na ni akwai abin da na shirya, ki bar ni da su. In na gama magana da su zan gaya miki." Amma dai Alhaji baka yi min adalci ba. In ba za a yi shawara da ni akan auren Safna ba, ai ka yi da ni akan na Jalal. Saboda ina da haƙƙi a kansa, kuma ni na san zafinsa. Cikin faɗa da hargagi Alhaji ya ce, "Ni kuma ban san zafinsa ba saboda roro shi na yi ko?" "A'a, ni dai ban ce ba. Ga dai rorarriyar can wacce ba a san asalinta ba. Wallahi Alhaji, in dai kana son na ci gaba da zama gidan nan, sai Safna ta bar gidan nan yau ɗin nan." "To dama dai akwai wani abu a zuciyarki akan Safna. Me ta yi miki? Me ya kawo maganar Safna to? Safna ba za ta bar gidan nan ba. In kin ga za ki tafi, ki tafi. In za ki zauna, ki zauna. Baki isa ki juya ni a gidan nan ba. Dan kin ga ina son ki yasa kike min abin da kika ga dama. Gashi ina ji ina gani ƴan uwana ba sa zuwa gidana saboda sun gaji da baƙin halinki." Ummi cikin zafin zuciya ta miƙe. "To Alhaji, na gode, tunda idonka ya rufe akan tsintacciyar mage zaka min rashin mutunci." Alhaji ma zafi ya ɗauka yana magana da ƙarfi. "Ai biki ga rashin mutunci ba, sai kin ci gaba da mayar min magana zaki gane ko ni waye." Suna cikin haka Jalal ya shigo yana share hawaye. Ya ce, "Daddy, dan Allah ku yi haƙuri ku bari." Alhaji kunya ce ta kama shi. Ya manta yaran suna cikin gida. Ya ce, "Ba komai Jalal, je ka abinka." Kasa tafiya ya nemi guri ya zauna. Don haka Alhaji ya shige ɗakinsa. Ummi ma tashi ta yi ta shige nata ɗakin. Tun daga ranar gidan ya rikice. Kowa zuciya babu daɗi. Ana cikin haka Alhaji ya gama kwanakinsa ya koma. Safna kuwa duk abin da ya faru ta sani. Har a zuciyarta take tunanin ita kuwa me ta ma Ummi ta tsane ta. Jalal kuwa jira yake ya ga dadinsa sun shirya da Ummi. Ya gaya masa shi fa Safna yake so. Wata rana Ummi na zaune a falo sai ga wata ƙawarta ta zo. Ummi ta miƙe suka rungumi juna. Janta ta yi suka zauna, Ummi ta ce, "Madina, kin ga yadda kika koma kuwa?" Dafa Ummi ta yi ta ce, "Ke kowa ina gidan mijina hankali na kwance, ba ni da matsalan komai." Ummi ta yi dariya ta ce, "Madina kenan." Madina karkacewa ta yi ta ce, "Akwai matsala ne Zaliha?" Ummi bata ɓoye Madina komai ba har rikicinsu da Alhaji. Madina faɗa ta fara wa Ummi. "Ke ko sai ka ce wata ƙaramar yarinya, me naki na faɗa da miji? Baki iya kissa ba ne har zaki zauna kina ɓata ranki? Shi ma Jalal ai bai kamata ki nuna mai baki son yarinyar ba tunda kin yi saki ya fara son ta. Yanzu kina nuna baki son ta sai ya juya miki baya." Madina ta ciza yatsa. "Allah baya ba mai wuƙa nama, da ni ce da tuni na wargaza su." Haka Madina ta yi ta ma Ummi famfo da shawarwari iri-iri. Madina bata bar gidan ba sai da ta sa Ummi ta kira Alhaji ta bashi haƙuri. Alhaji ya ji daɗi sosai don ba shi da roƙo.
Kuma yana son matarsa. Bayan kwana 3 Alhaji ya dawo. Tabbas ya ga canji a gurin Ummi iri-iri. Da daddare Ummi ta kai wa Alhaji abincinsa har ɗakinsa. Suna cikin cin abincin Jalal ya buga ƙofar Alhaji, ya yi mai umarni ya shigo. Ganin Ummi a ɗakin abin ya bashi mamaki. Ya nemi guri gefe ya zauna. Alhaji ya kalle shi ya murmushi ya ce, Zaliha, sai na kamar Jalal ya rame. Ummi kallon Jalal kawai ta yi don ta san ko me ke damunsa. Jalal ya ce, Daddy, na zo ne mu yi magana. Ba kwanaki ka ce za mu yi magana ba? Eh, haka ne Jalal. Maganar auren ku ko? Jalal bai ce komai ba, ya kalli Ummi. Ya ce, Daddy, ko mu bari sai gobe? A'a Zaliha, ba mu guri za mu yi magana. Dariya ta yi ta ce, haba Jalal, yanzu ni ce ba za ka iya magana gabana ba? Ku yi magana ku, babu ruwana. Ni na ƙosa ma na ji wace ce surukar tawa. Alhaji ya ji daɗin maganar Ummi, don haka ya ce, Jalal, wace yarinya kake so? Jalal ya dukar da kai ya ce, Safna. Alhaji ɗaure fuska ya ce, Jalal, lokaci ya ƙure. Na riga na ba da Safna. Sai da na tambaye ka da farko ka ce ba son ta kake ba. Ɗagowa ya da sauri ya kalli Daddy. Ya ga Daddy ko a jikin shi. Abincin shi ma ya ci gaba da ci. Ya mayar da kanshi ƙasa. Cikin murna Ummi ta ce, Jalal, ka yi kuskure. Da ka sani ka faɗa da wuri. Gashi yanzu kama kanka. Ummi, lokaci fa bai ƙure ba. Sai dai in kun zaɓi wani a kaina. Ya miƙe zai fita. Alhaji ya ce, ka shirya anjima ka je ka ga yarinyar. Bai ce komai ba ya fita a ɗakin. Yana fita Alhaji ya yi dariya ya ce, Zaliha, ki fara tanadi don ba za a sa da yawa ba. Cikin murna Zaliha ta ce, ai Alhaji, shiri zan yi sosai, yara biyu fa. Jalal yana barin ɗakin dadinsa. Ɗakin Safina ya shiga ya same ta zaune ta yi kuka, idonta duk sun kumbura. Tana ganin shi ta durƙusar da kai. Jalal ya je dab da ita ya zauna. Safina, kuka kika yi har idonki suka kumbura haka? Me yake damun ki? Ko ke ma baki son auren ne? Shiru ta yi ta kasa magana. Ba za ta iya gaya wa Jalal cewa shi take so ba. Ita ma kanta tana ganin laifin zuciyarta da take son wanda ya fi ƙarfinta. Jalal ne ya katse ta, Safina, ni fa ba zan bari a min auren dole ba. Safina, zan tambaye ki amma ina son ki min alƙawari. Za ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah? Me zai hana yaya Jalal? In dai na sani zan faɗa maka. Safina, tsakani da Allah babu wanda kika taɓa jin kina son ki aura? Hawaye ne suka gangaro mata dan bata zaci wannan tambayar ba. Ta ce, akwai. Jalal ya ce, waye wannan Safina? Yaya Jalal, mu bar wannan magana. Ai kai ma baka faɗa min yarinyar da kake so ba. Safina, ni bani da budurwa. Sai dai ko zaki min hanyar ƙawarki sai na aura. Ta ce, to ai gashi nan Daddy ya samar maka. Shi ko Jalal so yake yi wa Safina wayo ya ji ra'ayinta, kuma ya rasa ta yaya zai fara. Kuma yana tsoron kar ya faɗa ta ce ba ta son shi. Ɗago kanshi ya kalli Safina ya ce, ni bana so ta gurin Daddy, ta gurin ki nake so. Wai kai yayi, dan Allah da gaske babu wacce kake so? Jalal ya ce, gaskiya akwai Safina, amma tsoron gaya mata nake kar ta ce ba ta so na. Safina manta ta yi da wa take magana ta ce, kai yayi Jalal, wacce ce za ta kalle ka ta ce ba ta so? Cikin ɗauki ya ce, da gaske Safina, saboda me kika ce haka? Yayi, wallahi babu wacce za ta ce ba ta son ka. Komai kyanta, komai kuɗin gidansu, sai dai kawai in bata samu ba. Kai baka san ka haɗu ba ne? Wallahi yayi, kai kyakkyawa ne, kana da kyau sosai. Daɗi sosai Jalal ya ji ya kashe murya ya ce, to Safina, ko za ki taimaka ki aure ni? Sai a lokacin Safina ta tuna ta yi saɓul da baka. Cikin tashin hankali ta miƙe za ta fita tana faɗin, me za ka ci da ni? Da sauri Jalal ya miƙe ya riƙe Safina ya ce, kar ki ƙara cewa haka Safina. Na daɗe ina son ki, ina tunanin kar ki ce ba ki sona ne, shi yasa ban gaya miki ba. Fashewa ta yi da kuka ta ce, me za ka yi da ni? Rorarriya mara dangi. Ba ni da kowa fa Jalal. Kai kuwa ɗan gata ne, Ummi da Daddy suna matuƙar son ka. Tausayin Safina ya kama Jalal. Bai san lokacin da ya sa ta a ƙirjin shi ba. Ita ma lafewa ta yi kamar ƙaramar yarinya. Ya ce, Safina, ke ma suna son ki. Ni ma kuma ina matuƙar son ki. Don haka kar ki ƙara cewa ba ki da kowa. Mu ne danginki. A'a yaya, Ummi ba za ta bari ka aure ni ba. A hankali ya ce, Safina, kar ki ƙara kiran sunan Ummi akan wannan magana. Ba ruwanki. Ni kawai abin da nake so da ke, idan Daddy ya tambaye ki, ki ce ni kike so, kin ji? Suna cikin haka suka ji an taɓo ƙofar. Muryar Ummi suka ji ta ce, Jalal. Zabura suka yi da sauri ya sake ta. Ummi ta ce, zo ka wuce, Daddyn na kiranka. Jalal wucewa yana so kai ya bar Ummi a ɗakin. To masu saurare, za mu dakata a nan.